Rikita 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 rikita, shiri na al'umma, rikita rikita, al'amuran yau da gobe da rikita rikita, ilmantarwa, faɗakarwa.
Jama'a masu kallo, yau ma kamar kullum muna miƙa godiya ta musamman ga Allah Maɗaukakin Sarki mai kowa mai komai da ya ba mu aron lokacin kasancewa cikin wani sabon shiri na Rikita Rikita tare da Malam Turmi. Shirin nan da ke kawo mana batutuwa daban-daban game da sabgogi, sakaci ko kuma ganganci a harkokin rayuwar yau da kullum. Shirin Rikita Rikita ta rikirkito mana da haɗamar dukiyar gwamnati a lokacin ritaya ko kuma a daidai bigiran yin ritaya. Shin tsoro ne koko mugunta ce kawai? A zauren tare da ni dangane da wannan batu, Malam
Comrade Awal Umar Kwantagora.
To jama'a, muna tare da Comrade Awal Umar Kwantagora. Jama'a, mun dai ji abin da Rikita Rikita ta rikito mana da shi. Shin Malam, oh, Comrade, a gafarce ni, Comrade Awal Kwantagora, shin wannan tsoro ne koko mugunta ce kawai ta manyan ma'aikatan gwamnati idan sun zo ritaya su wawuri dukiya su tafi da ita?
Masu kallo, ina mana fatan zaman lafiya, ina mana fatan ci gaba, ina mana fatan samun alkhairai mai dama a wannan ƙasa tamu Najeriya. A to, game da wannan maudu'i da wannan zauren ya gabatar da shi yanzu, abu biyu ne yake faruwa musamman ga 'yan Najeriya: rashin kishin ƙasa da rashin tsoron Allah. Abin da ya sa na ce rashin kishin ƙasa, ƙasan da ta rene ka, ta kai ka matsayin da ta kai, inda waɗanda suka gabace ka sun yi abin da ka yi, da baka samu wannan matsayin da ka samu har ka samu abin da ka iske wurin nan ka kwasa ba. Abin da ya sa kuma na ce rashin tsoron Allah, dukkanin addinan da muke bibiya, tsakanin addinin Kirista da wanda da Musulunci da wanda ma baya addini, ya san cewa cin dukiyan gwamnati haramun ne. Amma saboda babu kishin ƙasan, sai mutum ɗaya ya tattara abin da al'umma miliyoyi za su yi amfani da shi, ya jibga aljihun shi shi kaɗai, wanda dubban mutane irin illan da suka yi ma ƙasan nan shi ya jefa ƙasan nan a halin da ake ciki yanzu. Da magabatan da suka gabata sun yi irin abin da muke yi yanzu, da ba mu samu, ba mu riski daɗin da muke ji ba yanzu. Amma ɗan ƙanƙanin lokaci tun da mulkin demokaradiyya ya dawo, sai ya zama da 'yan siyasan, kusan ma'aikatan waɗanda suke nuna ma 'yan siyasan da ake yin sata fa. Domin shi ɗan siyasan da aka zaɓo bai san yadda ake hitar da ₦10, ₦20 ba. Amma da zarar ma'aikacin gwamnati ya hanga hango ya ga ƙofa a buɗe, shi zai buɗe ma ɗan siyasa hanyar da zai wawura, saboda shi ma in ya zo yin ritaya ya samu abin da zai yi awon gaba da shi. Can ya tara, nan ya tara, dama fayil ɗin a gaban shi yake, kuma shi ne zai je ya gabatar da wannan fayil ɗin, shi zai je ya kare wannan fayil ɗin. To in mutane suka dawo da tsoron Allah a cikin zuciyarsu, aka sa kishin ƙasa, ina da tabbaci duka wannan abubuwa za a kawo ƙarshen su.
To jama'a, kun dai ji daga bakin Comrade. To Comrade, kafin mu matsa gaba, ba ka ganin cewa kundin tsarin mulki kila akwai wani ɗan tanadi da ta yi na in za ka yi ritaya wannan ganima ne gare ka ka tafi da su?
Na'am. Ai kundin tsarin mulkin Najeriya akwai tsare-tsaren da yi. To sace-sacen da ake yi shi ya hana mu dokokin ƙasan amfani. Sannan na biyu, akwai buƙatar ita ma kanta dokar Najeriya a zauna a yi duba, a yi gyare-gyare a cikinta. Amma saboda son zuciyan wa'insu na samun ire-iren wannan damammakin, su ke hana a ɗauko wannan kundin tsarin mulkin a yi gyara balle ya amfani al'umma.
To jama'a, kun dai ji ga batu ya kwararo da daɗi. Muna tare da Comrade Awal Kwantagora. Rikita rikita ta rikito mana da haɗamar dukiyar gwamnati musamman a lokacin ritaya. Malam Comrade, a gafarce ni kamar yadda na ce da farko, Comrade Awal Kwantagora. To wace shawara ko kuma wane da mafita za ka kawo mana dangane haka a taƙaice kuma
A gurguje, abu guda ɗaya ne da a ce Mahukunta, ko in ce ma'aikatan shari'u, suna yin abin da ya dace, to da an kawo ƙarshen wannan al'amari. To sai ya zamana harkan rashawa ɗin su can abin ma kusan nan abin ya yanke ma gindi, saboda me? Daman da suke samu a cikin dokar Najeriya. Shi yasa ce tun farko da za a zauna a yi gyara a dokokin ƙasar nan, to da an samu maslaha kan wannan illa abubuwan da ke faruwa a ƙasar nan.
To jama'a, kun dai ji mafita babba guda ɗaya da za a zauna a yi gyara ga kundin tsari ko kuma dokokin wannan ƙasa, da hakan ya taimake mu.
Sosai.
Muna ƙarawa da cewa tsoron Allah shi ma yana da ƙarfi idan ya dasu a zukatanmu gabaki ɗaya. Jama'a, da haka za mu ja birki mu dakata, ba don mun kasa ko don mun gaza ba, sai domin mu ba ku dama ku tofa albarkacin bakinku ta hanyar ba mu comment a shafinmu na SME TV Hausa Facebook ko kuma SME TV Naija a pejinmu ko a shafinmu na YouTube. Mu kuma za mu bibiyi comment ɗinku sannan mu yi sharhi a wannan zauren idan hakan ya dace. Jama'a, kar a manta a ci gaba da kasancewa tare da ni a cikin Rikita Rikita tare da Malam Turmi. Comrade Barka, mun gode.
Ina godiya.
To jama'a, a shakata da wannan sannan mu huta lafiya.
亲眼所见，我是万万不敢相信呐。
No, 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 no.